Alaiha wa ilaina yurja'un. Mu za mu gaji ƙasar gaba ɗayanta da duk wanda suke kan ƙasan, kuma wa ilaina yurja'un, a gare mu kowa da kowa zai dawo. Saboda haka Allah yake cewa to wa nahnu warisuna, mu ne ainihin magada, asalin hakikanin magada kenan. Na wa laqad alina mustaqdimina minkum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu kun muka san almustaqdimina, wanda suka gabace ku, ai man taqaddama min al-khalqi min ladun adama, tun daga Annabi Adamu har zuwa ga ainihin inda kuke a yanzu da kuke raye. To duk Allah ya ce mu muka san tarihinsu da komai da abin da ya faru da su. Kuma laqad alina mustakhirina, mu ne muka san wanda ainihin za su zo a ƙarshe, almutaakhirina ila mil qiyamati, har zuwa ga ranar tashin alkiyama. Saboda haka mu muka san wanda suka shuɗe, mu muka san kuma wanda ainihin za su zo su nan gaba. Na wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, lalle Ubangijinka huwa yahshuruhum, shine zai taro su ranar tashin alkiyama, dukkan ainihin wanda a ainihin suka zo, kamar yadda wata aya ke cewa rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi. Da Allah kai ne mai tara mutane duka gaba ɗaya a ranar da ainihin ba a kokontanta, ita ce ranar tashin alkiyama. Saboda haka to shine ya ce wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, shi Allah subhanahu ta'ala shi zai taro halittu gaba ɗayan su. Innahu hakimun, lalle shi Allah mai hikima ne fi sunnihi, a cikin duk abin da yake aikatawa, alimun ko masani ne bi khalqihi, da halittarsa, duk yadda ya ga dama.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Na'am, wa laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min narin samum. To a nan kuma Allah subhanahu wataala ya shiga kissar Annabi Adamu alaihi salam, ma'ana yadda aka fara halittar Annabi Adamu alaihi salam. A surorin baya Allah subhanahu wataala ya faɗi tarihin abin da ya faru Annabi Adamu a cikin aljanna, a da shi da ainihin a Iblis, da yadda kamar irin suratul Arafi ainihin da yadda ya da Iblis, da yadda aka ce ainihin a masujada aka ki haka. A cikin suratul Baqara ma Allah ya wannan maganganu da yawa. To amma a nan kuma Allah sai fara faɗa mana yadda aka halicci Annabi Adamu din alaihi salam, ma'ana farkon halittarsa. Yace wa laqad khalaqnal insana, mun halicci dan Adam, shine Annabi Adamu, mun halicce shi min salsalin, daga ainihin yumɓu wanda ainihin yake bushashe, shine ake ce masa salsalin. Yusma'u lahu salsalatun ay sautun idza nuqira, idan aka kwankwasa shi ana jin iya da salsala, ma'ana shine sauti. Shi halittar dan Adam ko Annabi Adamu alaihi salam ya bi ɗauri kusan guda a ainihin uku ne zuwa huɗu a yanayin ita yumɓu ɗin. A wani wuri za ka ji an ce ainihin min nutfatin, ma'ana daga ainihin digon shi ɗan Adam kenan. Shi Annabi Adamu ma'ana an halicce shi min turabin, za ka ji an ce daga ƙasa. To daga ƙasan nan kafin a kwaɓa ta kenan, bayan Allah subhanahu ta'ala ya tattara ƙasashe, a malamai suka ce da Allah subhanahu ta'ala nufin halittar Annabi Adamu alaihi salam, ƙasan duniya kaf sai da ya ɗauko nau'i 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 na kowane ƙasa, ma'ana aka an ɗauko farar ƙasa, an ɗauko jar ƙasa, an ɗauko baƙar ƙasa, an ɗauko yashi, an ɗauko turɓaya, an ɗauko ainihin a ƙasa mai kanwa kanwa, duk abin da ka sani nau'in ƙasa sai da Allah ya sa mala'iku suka tara shi a gu ɗaya. Saboda haka shi yasa ɗan Adam ɗin za ka same su kowa da irin kalan launin da yake a jikinsa, kowa da irin kalan ɗabi'arsa da yanayinsa. Wani mai zafi ne, wani mai sanyi ne, wani mai fushi ne, wani mai haƙuri ne, wani mai kaza ne. Allah shi ya haɗa abun gaba ɗaya cakuɗa sai aka kwaɓa shi a guri guda ɗaya. Wannan shine ɗauri. Bayan an jiƙa shi, to wannan shine min hama'in, kamar yadda ya faɗi a wannan aya ta gaba na gaba ɗin nan da yake cewa laqad khalaqnal insana min salsalin, sai ce min hama'in masnun. To hama'in ɗin nan shine ɗauri na biyu, shi gaban ayan na ƙarshen, ma'ana yumɓu, taɓo kenan. Saboda haka da aka kwaɓa shi sai ya zama taɓo. Yana zaune, yana zaune, ya yi iya shekarun da zai yi. A wata ruwaya an ce da aka yana zaune a kafin a kwaɓa sai da ya yi shekara 40, shi wannan ƙasan tana zaune. Da aka kwaɓa ta zama taɓo ɗin, sai ainihin taɓon ya sake zama, ya yi shekara 40. Ma'ana da ya shekara 40 shine ainihin Allah yake cewa masnunin ɗin, Ma'ana mutagayyir min hama'in masnunin, ma'ana idan ka kwaba ainihin ƙasa ka batta, ai za ta ainihin rube, kamar yadda maginan da ake faɗa ko duk maginan ƙasa sun san irin wannan, za a ce an rubar da ƙasa. Don ainihin a da ɗin kama ko ba sai a yanzu ba inda suke aiki da ginin ƙasa ɗin ba, idan aka tara mutum ƙasar gini za a kawo irin su ciyawa a zuba, kashin awaki a zuba, meye meye a zuba, saboda wai ta ruɓa ɗin. To idan ta gama wannan ruɓan shine masnunin kenan, ta wari, ta canza daga ainihin ƙasa ta ainihin yi danko. Saboda haka to Annabi Adamu shi ma sai da shekara 40 wannan ƙasan tana min hama'in masnunin. Sannan bayan ainihin ta yi shekara 40 sai ya koma min salsalin kalfakhar, kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Rahman ko khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marijin min nari. To ma'ana bayan yayi wannan shekaru sai ainihin aka gina shi, da aka gina sai ya zama yadda kasa ake gina ainihin tukunya, a tukunyar ƙasa idan ta bushe ka zo ka kwankwasa za ka yi tana ƙara tana kwankwan kwankwan. To haka aka yi Annabi Adamu alaihi salam yana kwance, in ka kwankwasa za ka ji ainihin yayi kwankwan kwan. Shi yasa Allah ya ce a nan min salsali, ma'ana yusma'u lahu salsalatun, ana jin sauti in an kwankwara, in an kwankwasa idanu kiran nan. Nan ma sai da ya shekara 40, in ka hada ya yi shekara 120 kenan, 40 sau uku kafin a busa masa ruhi. To shi kuma dan ƴaƴan nasa sai aka ba da ainihin shekara, aka ba da wani kwanaki a 120 kafin a busa dan adam ruhi. Ma'ana ina aka yi min fatin din kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan dan adam yayi shekara a yayi kwana 40 a cikin mahaifa yana digon maniyi, sannan ya canza ya dawo gudan jini, sannan ya canza a ya dawo ainihin tsoka, fa yunfaku fihi ruhu, sannan a zo a busa masa ruhi. Kwana 120 kenan shi ma zai yi a cikin mahaifa kafin ainihin a busa masa ruhi. Shi kuma Annabi Adamu shekara 120 yayi kafin ainihin a busa masa ruhi. Saboda haka to wannan shine ɗauri na ƙarshen. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnunin, daga ainihin salsalin ƙasa mai busasshiya, min hama'in daga yunƙu ko masnunin wanda ya canza, ma'ana ya canza kala. A saboda haka to shi Annabi Adamu shine aka halicce shi kenan babu uwa babu uba. Eh, shi an haife shi babu uwa babu ainihin uba, haka aka kera shi yadda kasa ake kera ainihin gunki na ainihin ƙasa. Allah kuma ya busa masa ainihin ruhi, sai ya zama ainihin fasara hassasan, yana ji yana gani yana ainihin komai, ya zama ainihin dan adam saboda ruhin da Allah ya sa aka busa masa. To saboda haka wannan kenan. Amma shi dan adam a 'ya'yansa kenan su kuma suna da uwa suna da uba, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam shi kuma iya da uwa ba shi da uba. Wannan duk iya daga cikin ainihin ƙariya ta Allah, ma'ana komi sai an samar da shi. Shi an kace ainihin mai uwa da uba akwai shi, mara uwa da uba akwai shi, wanda yake da uwa ba shi da uba akwai shi, duka Allah subhanahu wataala ya yi. Saboda haka to wannan shine ainihin abin da Allah subhanahu wataala ya yi da haka din. Wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnunin wal janna. Kaga aljani kuma shine abal jinni huwa iblis, shine ainihin iblis. Allah ya ce khalaqnahu, mun halicce shi min qablu, kafin a halicci Annabi Adamu ma shi an halicce shi min naris samumi, daga wuta wacce take shiga ƙofofin gashi, ma'ana wuta wanda take ainihin a ba ta da ainihin hayaki, a tanfudu fil masami, da ake shigar da ita a cikin ƙofofin gashi. Saboda haka to irin wannan hasken ne Allah subhanahu wataala ya halicci a iblis da wannan wuta ɗin nan. Saboda haka kuma tun kafin Annabi Adamu, a wata ruwaya an ce a shi ainihin iblis idan ya zo wucewa tun ƙasar Annabi Adamu ba kwaba ta ba, in ya zo yana wucewa yana cewa to Allah me zai yi da wannan abun? Har Allah subhanahu wataala ya kusa aka kwaba kasan, aka kwaba kasan Annabi Adamu. In ya zo sai yana cewa to Allah me zai yi da wannan abun? Aka kera Annabi Adamu yana kwance a ƙasa babu ruhi, aka ce duk iblis in ya zo wucewa har ƙwanƙwasawa yake yi, yana cewa to wannan kuma mai Allah zai yi da shi? To shine bayan an busa masa rai, wannan girman kan ya ɗauke shi, yana ga abin da aka kera a gabansa kuma a ce ya masu sujada, kai wannan abun ai kaman akwai son rai a ciki ko makamantansu, wa iyazu billah. To wannan shine abin da ainihin shedan abin da ya ruɗe shi kenan. A shine ma'ana a wannan kenan. A min hama'in masnunin, daga tabo wanda yake ainihin jirkitacce, a shi a iblis an halicce shi daga wuta.
A kamar yadda ainihin Allah ya faɗi a nan. Amma shi yasa shi abin da ya ɗebe shi kenan, yake ganin kamar shi wani abu ne. Taɓo al'adarsa, ma'ana min adati az-zulm, taɓo al'adarsa shine duhu. Shi kuma haske ko wuta, al'adarta ko ɗabi'arta ko gadonta shine ainihin haske. Domin shi ainihin a taɓo ma'anarsa duhu ne, shine duk abin da ya zo ya shiga ya hana ka ka hango gabanka, to wani abin duhu ne. Idan ka ajiye misali ɗan adam a gabanka, saboda jikinsa duhu ne, inda ya zo ya tsare inda idon ka yake, ba za ka hango bayansa ba, don shi zulmaniyi ne. Saboda haka to shi kuma haske gashi nan a gabanka, amma ba zai hana ka ganin abin da yake gabanka ba, saboda shi haske ne. A yanzu ga haske nan yana hasko mu, tsakaninmu da shi muna akwai, amma ba zai hana mu kuma ganin wani abin da yake bayansa ba. Saboda haka to shine ma'ana nuraniyi kenan. To shi yana ganin shi nuraniyi ne, saboda haka ya fi ɗaukaka, ya fi girma akan zulmaniyi. Da haka to wannan shine Allah abin da ya ɗebe shi kenan. Saboda haka Allah ya ce to ga yadda muka halicci shi wannan iblis din.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة.
Aikata ga mala'iku ya ce inni khaliqun bashara, ni ainihin zan halicci a basharan jiki, wannan jikin nan zan halicce shi min salsalin, daga ainihin a tabo a busasshe, min hama'in, daga yumbu, masnunin, wanda yake jirkitacce. Saboda haka daga nan zan halicce shi, kamar yadda ya faɗi a Bakara, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa ta a doron ƙasa. Na'am, sai suka ce a tajalu fiha man yufsidu fiha yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Saboda haka yake cewa don a nan ainihin ya yanke kissar a cewa da ainihin an halicce shi daga wannan, saboda haka sai aka ce a yi masa sujada. To amma can ne aka ainihin tattaunawa da shi da mala'iku din, yake ce musu to na halicce shi kuma amma zan sanya shi halifa a bayan ƙasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, shin zaka sanya wanda za su yi ta kashe juna tsakanin su kamar yadda aka halicci wasu aljanu a wani duniya su ko a wannan duniyar kai suka yi ta kashe kansu, sannan ainihin ka shafe su, yanzu ma Allah za ka yi wanda za su dinga kashe kansu? Saboda haka Allah yake cewa inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ainihin ba ku sani ba. Saboda haka to da Allah subhanahu wa ta'ala ya niyya wannan halittan kuma ya ce musu ya san abin da ba su sani ba, to abin da ba sani nan ba fa shine ilimi kawai. Yana so ya zo ya bayyana ilimi ne, ilimi da ainihin kudura irin ainihin tasa. Menene ilimi da kudura irin tasa? Shine shi Allah subhanahu wataala iya da sifofi, to dan adam shine kadai zai iya ɗaukan wannan sifofi ɗin nan. Na farko Allah shine al'alimu, to dan adam zai ɗauki al'alimu. Na farko, na biyu Allah subhanahu wataala shine ar-razzaqu, dan adam zai iya ɗaukan ar-razzaqu. Shi dan adam, Allah subhanahu wataala shine al-hakimu, dan adam zai iya ɗaukan al-hakimu. Shi Allah al-maliku ne, dan adam zai iya ɗaukan al-maliku. Duk sifofin nan da ka sani na sunayen Allah, to dan adam iya ɗaukan wa'annan sunayen kuma su zauna daidai ainihin a wurinsa. Shine ma'ana inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa ta a doron ƙasa. Shi yasa duk dan adam da ka gani halifan Allah ne. Kamar yadda ainihin wani masani na je na wani bayani yana cewa duk dan adam da ka gani wani code ne na Allah. Ai an san code ko? Eh, an san code ko abin da wata number ce wanda in ka danna zai buɗe maka wani abu a cikin kwamfuta. To duk dan adam da ka sani code ne na Allah, sai dai in shi din bai san ta inda zai shiga wannan code din ya buɗe masa wani abu da ake so a buɗe a duniya ba. Amma Allah bai taba halittar abin da yake banza abun halitta ba, duk yadda kake ganin sa code ne na Allah. Saboda haka to shine ma'anar inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce sanya halifa a doron ƙasa na. Saboda haka halifan Allah, in Allah ya ce a nemi ilimi ainihin a gurin mutum za ka je ka nema. Idan Allah ya ce ka nemi arziki, sababinsa mutum ne zai maka hanyar arziki. Saboda haka to duk abin da ka sani, in ƙarfi ne akwai masu ƙarfi, duk kuɗinka ba za ka iya ɗaga wani abu ba.
Saboda haka sai wanda suka halifanci Allah a wajen alƙawiyu sai su zo su daga maka wannan abun. Saboda haka duk Allah subhanahu wataala iya da halifofinsa a bayan ƙasa. To shine yake ce musu, to inni ja'ilun fil ardi khalifa. Suka ce to zaka sanya wanda zai barna a cikin ƙasa, ya zo ya ta kaza, ya ta kaza. Sai ke cewa na san abin da ba ku sani ba, inni a'lamu ma la ta'lamun. To menene shine ya ce wa allama Adam al asma'a. Allah sai ya sanar da Annabi Adamu al asma'a, sunaye, asma'ul musammayati. Ya tambayi mala'ikun, kun sani? Suka ce ba su sani ba. Saboda haka sai su to an bihum bi asma'ihim, cewa ka sanar da su da waɗannan ainihin sunaye. Da ya sanar da su kuma, to a nan ne sai su to a masujada na gaisuwa na girmamawa, ba na bauta ba, saboda ba san sunayen waɗannan abubuwan ba. Amma Annabi Adamu da ya zo sai ya gaya musu abin dalla dalla, kuma duk abin da za a yi amfani da shi a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, Annabi Adamu sai da ya gaya wa mala'iku, wannan abun sunansa ƙwarya ne, mutane in suka zo su a nan ƙasa, in muka sauko ƙasa, mutane za su yi aiki da shi irin abu kaza da abu kaza. Shi yasa malamai suke cewa ai cewa Annabi Adamu ya ci ganyen bishiya an sauko da shi duniya, duka dai wannan wata hikima ce ta Allah. Ai gashi nan tun yana fadan Allah din, lokacin da aka sai mala'iku su masu sujada, tun a lokacin ma duk kayan asma'ul musamman na duniya sai da aka lissafa su, su ƙwarya, su ainihin ƙoƙo, su buta, su tukunya, su waye, har wannan kyamarorin da muke aiki da su kaf sai da Annabi Adamu ya lissafi. Akwai wannan abun sunansa kyamara ne, in an zo za a dinga kaza, a dinga ɗaukan hoto da shi. Wannan abun sunansa haske ne, za a dinga haska shi a wurare masu duhu. Duk Annabi Adamu sai da ya gaya wa mala'iku. Saboda haka suka dinga mamaki irin wannan bayani nasa. A kamar yadda ainihin Imamu Suyuti yake faɗi ma a wancan wurin, yake cewa hattal faswata wal fusayya, har ainihin a rihi da ake yi mai ma'ana kamar tusa da ake yi mai ƙarfi da ƙarama, sunansu daban-daban, duk sai da Annabi Adamu ya faɗa. Duk abin da ka sani a duniya Annabi Adamu sai da ya faɗa a wannan lokaci. Saboda haka to ilimin ya yi yawa, sai suka Allah ya ce to a masu jada. Saboda haka kenan ana abin da ake nufi dan adam, abin da ake nufi da shi shine ilimi. Ba abin da za ka yi a duniya wanda za ka zama na ka halifanci Allah, ka halifanci bayan Allah, kama abin da ya kai ainihin ilimi. Ilimin nan na zahiri da na baɗi, na duniya da ainihin na lahira. Saboda haka to wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Adamu alaihi salam. A yake cewa inni khaliqun basharan min salsalin. To a nan yake ce musu zan halicci ainihin dan adam jiki daga salsalin min hama'in masnun. Fa iza sawaituhu, idan na daidaita shi, shine atmamtuhu, wa nafaktu fihi min ruhi, na busa masa kuma ruhi na a cikinsa, fasara hayyan, ya zama rayayye. Saboda haka ya ce idafatu ruhi ilai tashrifun li Adam, danganta ruhi zuwa gare shi a girmama Annabi Adamu ne. Sabanin abin da Nasara suke faɗi, wai an ce Isa ruhun lahi, ai kuma kun ce Isa ruhun lahi, tunda kun ce ruhun lahi ne, to ai saboda haka shi dan Allah ne ko shi Allah ne. To wannan kuskure ne. Shi Allah yana iya danganta abu zuwa gare shi dan girmamawa. Ai ga Annabi Adamu ma abin da Allah subhanahu wataala ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi. Saboda haka amma ba wai ana nufin zatin Allah ya busa masa ba, a idafat tashrifin ne. Faqa'ulahu sajidin, sai suka faɗi gaba ɗaya suka masu sujada, sujada tahiyyatin bil inhina'i, sujudan ainihin gaisuwa da sunkuyawa, suka gaida Annabi Adamu alaihi salam. Fasda'ul mala'ikatu a faqa'ulahu sajidin, ku ainihin sulmuya kuma su ainihin sujada. Fasda'ul mala'ikatu, sai mala'ikun nan gaba ɗaya suka yi sujada, kulluhum ajma'un, dukkan su ainihin takidi ne, duk suka yi sujada gaba ɗaya mala'iku a gaban Annabi Adamu alaihi salam, sujada ma'ana girmamawa. Amma sai waye? Illa Iblisa, sai dai shi wannan Iblis din, huwa Abul jinni kana bainal mala'ika, ana cewa huwa Abul jinni ne, a ma'ana shine uban aljanu. Wasu kuma suka ce a shi Iblis ma'ana akwai jinsinsa shi ma Iblis, aljanu su ma suna da ma'ana asalinsu, ma'ana shine ainihin a shi ma aljani ne, ba ainihin wannan ba ne. Amma dai ala ayi halin Iblisu Abul jinni ne, shine abin da ya fi shahara. Ma'ana shi Iblis shi kuma shine ya haifi aljanu gaba ɗayansu, kamar yadda Annabi Adamu sanar aka ya haifi yan adam na duniya gaba ɗaya, to shi kuma shi ya haifi ainihin aljanu. To shine ainihin Iblisu, kuma iya tare da mala'iku ne. A ruwaya an ce ya yi shekaru dubbai ɗaruruwa kafin ma a halicci Annabi Adamu. Ya zama kuma malami ne ainihin a Gaban mala'iku, an ce yana koyar da su karatu shi ainihin Iblis, su mala'iku kansu yana sanar da su ulumatu saboda ilimin da yake da shi, ya da ilimi mai zurfi. Saboda haka wannan girman kan nasan shine ainihin ya sa shi a ba, ma'ana ya ki imtana a yaki kenan. Shi yasa malamai suke cewa ainihin al'ilmu suratun wal adabu libasuhu. Shi ilimi sura ce, wal adab ladabi, libasuhu shine suturan wannan ilimi din. Ma'ana dan adam in ya fito babu riga babu wando, ai sunansa mahaukaci, dukkansa, duk darajarsa, duk kominsa. To shi ma ilimi kenan, in babu ladabi, duk yawansa, duk ainihin kawatarwansa, duk komansa, in dai babu ladabi, to tsirara ne shi wannan ilimin. Saboda haka ladabi shi ke zuwa ya lulluɓe wannan ilimin, ya gyara shi har ya zo ya amfani kowa da kowa. Saboda haka shi yasa ma'ana ka gane mutum iya tinkaho da ilimi, iya ta girman kai, to ai ba zai kai shi dan ilimi ba. Saboda haka iliminsa ya zama na banza duk mai girman kai. Haka ba zai kai Bal'ama bin Ba'ura ba na Banu Isra'ila, duk ainihin tarin iliminsa ba zai kai wancan ba, amma shi ma ilimin nasa ya zo bai amfanar da komai ba. Saboda haka to sai Allah yake cewa a duk suka sujada illa Iblisa aba, sai dai Iblis shine kawai yaki yayi wannan sujada din. Shi yasa malamai ke cewa farkon abin da aka fara saba wa Allah da shi shine ainihin girman kai. Shine ainihin girman kai. Warwatul fadli kenan alal ghairi, kana ganin nafiwa ne, nafiwa ne, an ce kai kaza ma ka ce ba za ka yi ba. Saboda haka a baya ki ma'ana an ya kuna ma'a sajidin, ya zama ainihin tare da masu sujada nan, shi ya ce a shi ba zai sujada ba, wannan abun na fi shi, da haka ba yadda za a yi masu sujada. Na'am.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Na'am. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. To قال تعالى, sai Allah ta'ala ya ce ya Iblis, ya kai Iblis, malaka, me zai hana ka Allah ta kuna ma'as sajidin, ma'ana an ta kuna ma'as sajidin, ka zama tare da masu sujada nan, me zai hana kai ma ba za ka zama tare da su ba, ku yi sujada nan tare? Qala, sai yake cewa lam akun li asjuda, ni fa ba zan yi sujada ba, ma'ana la yanbaghi li an asjuda, bai kamata in yi sujada ba, li basharin, ga ainihin jiki, kalaktahu, da ka halicce shi, min salsalin, daga ainihin tabo a yumɓu busasshe, min hama'in, daga tabo, masnunin, ma'ana wanda ya riga da ya canza, mai ainihin jirkitacce. Wannan abin da ka ainihin halicce shi ina ganin su kamar kaskantacce ne, to ai bai kamata a ce ainihin na masu sujada ba. Saboda haka wannan shine abin da ya faɗi. A wata ruwaya an ruwaito a wasu hadisai cewa a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nabiyyan arifan bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wad dini. Na san ni annabi ne, kuma na san cewa ni annabi ne tun Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da tabo, ma'ana tun ba a kera gangan jikinsa ma na san ni annabi ne a hakikatan kenan. Wancan kuma a jasadiyya ne, ma'ana a ɓangaren jiki, to wannan sai daga baya ya zo, amma a hakikarsa da ruhinsa da komai ya riga da ya san shi annabi ne tun ma kafin a kera Annabi Adamu alaihi salam. Kuma bayan lokacin da aka ce a masjidan nan, malamai ainihin sun ce a hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an halicci Annabi Adamu, a goshin Annabi Adamu Allah subhanahu wataala ya saka wannan haske din. Da haka Annabi Adamu ya roƙa yake cewa a dawo masa da wannan haske a yatsarsa na sababa, shi ma ya dinga ganin wannan haske din. Sai Allah ya dawo da hasken a yatsan Annabi Adamu alaihi salam, sababa kenan, yatsan nuni. Annabi Adamu alaihi salam a cikin yayan da ya haifa irin su Kabila da Habila, Saboda haka sai ya zama da cewa hasken ya fita daga Annabi Adamu ya bi jikin ainihin Habila. To da haka ainihin abin ya dinga tafiya har zuwa ga aifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka daga taɓo ne aka halicce shi, shi Annabi Adamu alaihi salam. To da ainihin ya ce shi ba zai yi wa wanda aka halitta da taɓo ainihin sujada ba. Qala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake masa fakhruj minha, ka fita daga cikinta. Shine malaman tafsiri suka ce min aljanna wa qila min samawati, ma'ana wal Allah an yi wannan abun a cikin aljanna ne, wal Allah an yi wannan abun a cikin ainihin as-samawati, ma'ana sammai ne, tun ba ma cikin aljanna ba. Saboda aljanna ita ma aka da misali Allah ya samar da ita bayan Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam kharij aljanna ne, ba a cikin aljanna aka halicce shi ba, sai Allah ya ɗauko shi ya kawo shi cikin aljanna. To a nan ne aka yi wannan abun, ko kuma ainihin tun kafin a shigo da shi ma'ana cikin aljanna aka yi wannan abu. Annabi Adamu alaihi salam bayan an halicce shi ya tashi, da ya buɗe idonsa ya faɗa yake cewa ya ga a jikin kyamarun aljanna, ya gani a jikin labulayen aljanna, ya gani a jikin kofunan shan ruwa na aljanna, ya gani a jikin tafkuna na aljanna, duk a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ya ci wannan ganyen bishiyar nan da Iblis ya nufin sai ya fito da shi daga aljannan nan, ya ci wannan ganyen bishiya ɗin nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wannan, sai ya nemi Allah ya yafe masa, sai Allah kuma ainihin ya yafe masa. Saboda haka sai aka ce to da me ya nemi yafiyan nan? Aka sai yayi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da Imam al-Baihaqi ya ruwaito cewa Allah ka yafe mini albarkacin wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah yake tambayan Annabi Adamu, me yasa ka roƙe ni da sunan wannan bawan Allah? Sai ke cewa ai na gani ne a cikin aljanna ko ina an rubuta sunanka da sunansa, sai na gane cewa masoyinka ne, shi yasa ainihin na roƙa. Sai Allah ya ce to ka je na yafe maka. Saboda haka to wannan shine ma'ana a ainihin ko a cikin aljanna aka yi wannan kes na farkon, ko kuma kharij aljanna, a wajen aljanna aka yi. Allah ya ce to fakhruj minha, ka fita a cikin ta, fa innaka rajim, kai abun korewa ne, matrudun. Kuma wa inna alayka la'anata, tsinuwa na tabbata a gare ka ya kai Iblis, ila yawmiddin, har zuwa ga ranar tashi, shine yawmul jaza'i. Allah nan shine ma'ana tsinuwa, ma'ana ɗaya albarka gaba ɗaya, ko korewa daga rahamar Allah. Saboda haka Allah ya ce to an ɗauke maka wannan gaba ɗaya. Na.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
نعم. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب ما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. To da Iblis aka yi wannan magana aka ce an tsine masa, sai ke cewa to rabbi ya Ubangiji, fa anzirni, ka jinkirta min, ila yawmi yub'asuna, har izuwa garin da za a tashe su, su mutanen nan gaba ɗaya ranar tashin alkiyama kenan. Kaga kenan daman ya ƙoshi da ilimi, ba zo ba lokacin ma ba a ce masa a'a za a yi duniya, za a yi tashin alkiyama, za a yi kaza, za a yi, amma duk ya ƙoshi da wannan ilimin dama. To Allah tun da haka ne ka bar ka jinkirta mini har zuwa ga ranar tashin alkiyama. Saboda haka ƙara sai Allah ya ce to fa innaka minal munzarina, to kai kuma kana daga cikin wanda za a jinkirta wa din ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ga rana sananne, shine lokacin busan a ƙaho na farko kenan. Da haka ainihin Iblis a ainihin zai rayu kenan har ila yawmil qiyamati, saboda wannan roƙon da yayi, kuma shi ba don komai ba sai dan ya halakar da a ainihin mutane ila yawmi yub'asu, ila yawmil waqtil ma'lum.
Qala rabbi, sai sake ce Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, a bima agwaita ni, ma'ana bi igwa'ika li, yadda ka halakar da ni ɗin nan, to la uzayyinanna lahum fil ardi, ni kuma zan ƙawata musu a duniya al ma'asi, sabo. Shi yasa shi ainihin dan adam za a ga duk inda sabo yake to ana ainihin zuciyar take, aikin shaidan kenan. Duk inda yake kuma na inda zai amfani kansa, to zuciyar kwata-kwata ainihin bata nan. Saboda haka to wannan aikin shaidan ne, shine la uzayyinanna lahum fil ardi, a zan ƙawata musu a dainan duniya kan a ainihin son duniya. Wala ughwiyannahum ajma'in, kuma wallahi zan halakar da su gaba ɗayan su, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka daga cikin su wanda suke zaɓaɓɓu, su ne ainihin mu'mini. Saboda haka a can gaba Allah yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Eh, lalle zaka halakar da su, amma akwai wasu bayin Allah wanda baka da ainihin iko a kansu. Saboda haka su ne wanda suka koma ga Allah gaba ɗaya. Shine yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, ma'ana su ne mu'minai. Qala ta'ala.
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Na'am. قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Saboda haka sai yake cewa qala hadha, qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce hadha siratun alayya mustaqim, wannan tafarki ne madaidaici wanda yake a wurina. Wanne ne shi? Shine inna ibadi, lalle bayina na gari, laysa laka alaihim sultan, baka da iko a kansu. Shi bawan Allah idan ya koma ga Allah, ya riƙe istighfari, ya riƙe hailala, ya riƙe azkaru, ya riƙe komai, to shedan ainihin bayi da iko a kansa. Istighfari ɗaya idan ainihin bawa yayi ko kuma yayi auziya guda ɗaya, to ya fi ƙarfin ainihin shedan. In ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to a take shedan zai rabu da shi. Saboda haka to inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ba ka da iko illa man ittaba'aka, sai dai wanda suka biye maka min al-ghawin, a cikin halakakku, suka ainihin dole ainihin za ku tafi tare. Wa inna jahannama, lalle ita wutar jahannama, la maw'iduhum, ita ce ma alƙawartar su, azma'ina, gaba ɗaya, ai man ittaba'aka ma'aka, da wanda suka bi ka tare da kai ɗin nan, kamar yadda muka karanta a ayoyin ainihin baya, inda za su zauna su dinga tattaunawa tsakanin su, suna cewa shi ya halakar da su, yana cewa shi ma ai ba yi da wani iko a kansu, ya dai ainihin kira su ne kuma sun amsa masa. Illa an da autukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Saboda haka to a nan ne yake cewa illa man ittaba'aka min al-ghawi wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabi. Ita jahannama tana da rufi rufi ainihin guda bakwai. Eh, tarkabunna dabaqan an dabaqin kenan. Rufin nan da wannan rufin da wannan rufin duka nau'in ainihin azaba ne. Kamar yadda ita aljanna take da ainihin hawa daban-daban, jannatul na'im, jannatul kulli, jannatul ma'awa, ainihin jannatul salami, ainihin jannatul firdausi, ga sunan dai daban-daban kowace aljanna saboda nau'in ni'iman da yake ciki. To ita ma wuta akwai ainihin irin su jahannama, ita ce common, in ji ainihin malamai suna cewa ita ce kamar common, ma'ana common mai sauƙi sauƙi, ita ce ainihin mai dan sauƙi sauƙin a cikin su. Amma ita din ma fa in ka ji abin da yake cikin ta babu daɗi, balle irin su aje irin su hawiya, irin su laza, irin su sakara da sauransu. Kuma kowace wuta akwai nau'in irin masu laifuka kala kaza, su ne ainihin suke shiga. Wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsibu anna malahu akhlada kalla la yunbazanna fil hudama wa ma adraka mal hudama narullahi al muqada allati tadlu al afida inna alaihim musada fi amadin mumaddada.
Allah ya ce wailul lil yana faɗa yake cewa wailul li kulli humazatin lumaza, wanda aikin su zunɗe da yaface da ainihin munanan abubuwa na munafurci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ne a humazatin lumaza. Banda su kuma allazi jama'a malan wa'addada, ya tara kuɗi ya sake tarawa da haramun, ya dinga tarawa, jama'a malan wa'addada, ya hasibu anna malahu akhlada, yana zaton cewa dukiyar sannan za ta ainihin dawamar da shi. Ya hasibu anna malahu akhlada, Allah ya ce to kalla la yunbazanna fil hudama. Allah ya ce za a jefa shi a cikin ainihin wutar hudama. To ita wutar hudama Allah ya faɗi irin nau'in mutanen da zai saka a ciki. Haka irin wutar saƙara da Allah subhanahu ta'ala yake cewa su ‘yan wutan za a tambaye su ainihin a ma salakakum fi saqar, me shigar da ku cikin wutan saƙara? Qalu, suka ce lam nakum minal musalli, mu ba mu yi sallah ba, wa lam nakun nut'imul miskin, sannan ba ma ciyar da ainihin miskinai. To irin wannan su ne laifukan masu shiga ainihin wutan saƙara su kuma. Saboda haka to wannan shine a Allah subhanahu ta'ala ya kasa ita ma wutan kashi bakwai, shine ma'ana laha sab'atu abwabi, tana da rufe-rufe ainihin guda bakwai. Li kulli babin minha, kowane rufi a cikinta juz'un, iya da wani ɓangare maksumun abun rabawa. Ma'ana ba kala ainihin guda ɗaya ba ne, a akwai abun hajiz, abun da ke raba tsakaninsu. Na.
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin wa nazara ma fi dhurin min ikhwana ala sururin mutaqabilin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to innal muttaqina, masu tsoron Allah kuma, wannan dai an faɗi nau'in masu shiga wuta. Sai Allah ya ce to innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannatin, su kuma za su tabbata cikin aljanna, su ne basatinin gonakai, wa uyunin, da ainihin marmaron ruwa, tajri fiha, da yake ainihin gudana a cikin aljanna. A wasu malaman tafsiri suka ce su ne waɗancan fiha anharun min ma'in ghairi asinin ɗin nan. To amma a nan Allah ya kira abun da uyunin. Wasu ma suka ce a su ma wasu tafki ne daban-daban, wancan an kira su da kogi masu gudana, su kuma wannan gulbi ne wanda ainihin ba gudana suke ba, suna tare ainihin a guri ɗaya, su ma wurin shaƙatawa ne. Allah ya ce to innal muttaqina fi jannatin wa uyunin udkhuluha, ku shige ta, bi salamin, da sallama, ai salimina, kuna masu salama, kun kuɓuta daga min kulli makufin, daga dukkan abun tsoro. Au ko kuma bi salamin ɗin nan ma'a salamin, ku yi sallama kawai ku shiga. Ai ku ai sallimu, ku yi sallama, wa kulu, kawai ku shiga. Aminina min kulli faza'in, kuna amince daga dukkan wani firgici. Wa nazana ma fi sudurihim, Allah ya ce duk dan aljanna in za a shiga aljanna, wa nazana, mun tumbuke, min gillin, na dukkan wani haƙo, fi sudurihim, a cikin kirazansu. Duk wani haushin wanda kake ji ko haƙon wani da ake ji, to duk sai Allah ya shafe wannan a cikin zukatan mutane sannan a shiga aljanna. Shi saboda haka a ba a shiga aljanna kuma ana riƙe da wani haushin wani abu daban a baya, da haka mutum ba zai ji daɗin aljannar ba. To sai mutum zuciyar ta zama tas sannan a shiga aljanna. Shine wanda zana ma fi zurin min gille ikwanan, za su zama yan uwa, ala sururin, akan gadaje na ainihin kishingida na mulki na jin daɗi, mutaqabilina, kuma suna fuskantar juna. Ai la yanzuru ba'duhum ila qafa ba'd, a babu mai ganin ƙeyar wani, kowa yana kallon fiskan kowa ne, shine ma'ana mutaqabilina. A li dawranil asrati bihim, saboda gadajen ma kewayawa suke yi da su. Saboda haka in za ka yi magana da mutum, gado yana kewaya da kai, shi ma wancan gadon yana kewaya da shi, kowa ainihin yana fuskantar juna, shine ma'anan mutaqabilina nan. La yamassuhum fiha nasabun, a ainihin wahala bai shafan su a cikin wannan aljanna ɗin nan. Wa ma hum minha bi mukhrajin, Haka nan kuma ba mai fita cikin aljanna abadan, har abada. Nabbi ibadiya.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Wa anna.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Na to sai Allah ya cika ta bayanin bayan ya faɗi aljanna kuma ga yadda mutum zai shiga, bayan an faɗi wuta sai ke cewa to sai sake ainihin yin ribas a dawo da hankalin mutane dai. Wancan abun na faɗe shi ne na tsoratarwa don a tsorata, wannan abun na faɗe shi na ni'imtarwa don a yi kwaɗayin ai an bi ni ga abin da za a samu. Saboda haka sai to nabbi ibadiya, ka ba wa labari ga bayina fa anni ana lagafurur rahim, ni ne mai gafaran nan mai jin kai. Da haka in sako kake yi ka ji wancan makoman ka nemi gafara. Saboda haka zan baka wannan abin da na faɗa mai daɗin, shine ma'anar nabi ibadiya anni ana lagafurur rahim. Wa anna azabi, kuma ka sake tuna musu cewa azabata lil usati ga masu sabo huwal azabul alim, azaba ce ainihin mai raɗaɗi. Shi yasa Allah ya yi bayanin komai a cikin Alkur'ani, an faɗa an maimaita, an faɗa an maimaita, a wacce suran a faɗa a maimaita, a wannan ma a faɗa a maimaita. Saboda me? Saboda kar a je alkiyama mutum ya ce ai da an aiko an gaya mini da na yi kaza. Saboda haka babu hujja. Shine wa anna azabi huwal azabul alim. Kuma dan adam daman dole ya tafi akan tafiya guda biyu, bainal khawfi war raja'i. Mutum ya ji tsoron Allah saboda azabarsa, kuma ya tsammanin samun ni'imar Allah saboda ni'imar Allah ainihin wasi'a, ma'ana mai yalwa ce. Allah ya ba mu ita. Alhamdulillah, za mu kwana nan, idan muna tambaya sai mu amsa.
Na alhamdulillah, malam Allah saka da alkhairi, Allah kai lada a mizani. Insha Allah kamar yadda aka faɗa, gobe Allah ya gwada mana ita ce ranar da za a rufe wannan tafsiri na watan azumin Ramadana da aka saba gabatarwa a wannan masallaci, sai kuma baɗi in Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana. Don haka a madadin kwamitin shirya wannan tafsir suna yi wa jama'a godiya, musamman wanda ake karatun nan da su kusan kowace rana. Akwai fuskokin da da wuya a zo masallaci ba a gansu ba. To ana yi wa kowa da kowa godiya, kuma sun ce a sanar da jama'a cewa saboda akwai baƙi da za a gayyata, ko da za a ga yanayin tsarin wurin zama ya ɗan sauya, to jama'a su yi haƙuri. A Hausawa suna cewa baƙonka na ga su malam kasu ce mun yi karin maganar da za a abun nan. To insha Allah za a yi wannan saboda a girma baƙo ɗin. Allah ya nuna mana. Yan agaji za su zaga su nemi taimako. Jiya ko kuma ranar da aka fara neman taimako mun ce za a yi kwana 3. To wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Don haka ai haƙuri, za a kewaya a sake neman taimako ɗin. Allah ya ba da iko jama'a su taimaka fi sabilillah. Allah ya taimake mu. Sai tambayoyi aka rama kalla. Mai tambaya ta farko yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce shi ne ya samu dama zai je aikin hajji bana. To a wajen bita a raba masa hankali akan miƙatinsa da zai ɗauka. Wasu malaman suka ce tun daga Najeriya zai ɗau miƙati saboda miƙatin 'yan Najeriya ya zama a cikin ruwa a Jidda. To wasu kuma sun ce masa a'a ba haka ba ne. Ya ce yana neman malam da Allah ya masa bayani, kuma insha Allah daga kan bayanin malam zai ɗau matsaya. Na'am.
Lallai miƙaci ba daga nan zai ɗauki harami ba.
Na'am.
Dole yin hakan zai sauka sai ya sauka a Jidda ɗin. Lallai ana ƙetare miƙaci, yanzu an ce ruwa ya haɗe wurin.
Na'am.
Tekun kogin Maliya ya zo ya haɗe inda asalin inda miƙaci ɗin yake.
Na'am.
Wasu kuma suna cewa a dai daga jirgi kawai ma kafin ka sauka a Jidda ɗin ka tsallake wannan miƙaci namu na mu ainihin mutanen Maghrib ɗin nan.
Na'am.
Saboda haka a nan Jidda ake ɗaukan A ainihin harami, kada ce da ɗauki harami a nan. Saboda shi addini wani abu ne wanda dalili ko wani abu yakan iya canza shi. Saboda haka tunda dalili ya zo na uzuri ne, ba wai da gangan ya canza ba, dole a nan ainihin Jidda a nan ainihin zai ɗauka. Lallai akwai wanda suke fatawa yanzu wani ma tun daga garin su zai ɗauki harami ya komi ya yafa ya zai ainihin su ga wannan tsanantawa kai ne. Shi addini abu ne mai sauƙi.
Gaske.
Addini abu ne mai sauƙi, amma shi ƙaramin sani, in ji Hausawa suka ce, kukumi ne. Ƙaramin sani kukumi ne. Ai idan ka ce wai komi sai ka yi shi keke da keke, to aikin Makkan ma ba za ka yi shi ba.
Gaske.
Ai kwanan ba mun yi magana a nan, akwai abubuwa da yawa musamaha ake yi. Da aka sai an zai a tsaya a Arfa. Yanzu duk inda ake rumfunan muhimmomin mun nan kan ba Arfa ba ne.
Gaskiya ne.
Ba Arfa ba ne, ya wuce Arfa. Inda dan masallacin nan yake da Masjidin Namirar nan da dan iya dan kewaye kaɗan, nan ne asalin filin Arfa. Amma inda ake yin sauran hemomin da sauransu duk ba filin Arfa ba ne. Suna nan da yawa. An ce ana fita ranar 8 ga wata. A fita ainihin a fita Mina.
Mina.
To yanzu tun ranar 7 ga wata ake fita, saboda an ce sai ranar 8 ga watan za a fita, jama'a ba za su kare ba har za a wuce wannan lokacin isa wancan wurin. Tun daga ranar 7 ga wata za a fara fita. Irin wannan abubuwan duk suna cike a aikin Makka.
Gaske.
Yauwa, irin su zuwa jifa da ake yi kwanan Muzdalifa. Aka ce kowa sai ya kwana ya waye gari a Muzdalifa, sannan ya kama hanya a tafi a je a yi dawafin ifada, to duk mutuwa za a yi. Saboda jama'an sun fi yawa. Saboda haka sai ake fita tun dare, ana sau ana ɗaukar ainihin ruksa da sauransu. Saboda haka su malamai abin da watakila ma mazhabar da suke gaya masa hakan, su suka gina masallacin kuma a Jidda din, a airport din. Su suka gina masallacin da ake ɗaukan harami. Illa iyaka sai mutum ya ce ya zo da ko wani fahimta na waye na sunan can Saudiya ko. To an suka gina masallatai a nan cikin Jidda, a airport na Jidda. In an sauka din, a nan za ka yi wanka, ka ɗauki harami, ka yi kaza, ka yi kaza. Da Allah mutane a daina tsananta wa al'umma a cikin ɓangaren addini.
Allah saka.
Ya bari sai ya je san ya ɗauki haraminsa.
Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba ya ce yana tare da malam a cikin masallaci insha Allah yanzu haka. To yana so a masa bayani in ana alwala kan idan an zo wanke hannu na farilla, daga bakin ɗan yatsa ake wankewa zuwa gwiwan hannu ko kuma daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu?
To in aka zo wanke hannu na wankewan farilla, ana wanke shi ne daga dukkan yatsun zuwa ga gwiwan hannu. Eh, lalle ko in ya ɗebo ruwa ya wanke hannun nasa gaba ɗaya har zuwa gwiwan hannu. Eh, saboda shi wancan wanke wanda ya na farko ba farilla ba ne. Ya wanke qabla idkalihi ma fil ina'in nan. Eh, ba farilla ba ne shi. Yawa.
Allah ya saka da alkhairi. Sai addu'o'i daga cikin masu neman addu'a, akwai wanda ya rubuta ya ce yana yi wa malam fatan alheri kuma a taimaka masa da addu'a. Akwai ‘yar uwarsa mara lafiya, tana fama da taɓin hankali, kuma sun yi magani, gaskiya har yanzu Allah bai sa an dace ba, a taya shi da addu'a ta musamman akan Allah ya ba shi, Allah ya ba ta lafiya.
Allah ba ta lafiya.
Amin suma amin. Sai Malam Abdullahi Sabo Alfaida, mahaifiyarsa tana kwance a gadon asibiti ba ta da lafiya, ya ce ƙasa ta addu'a Allah ya ba ta lafiya.
Allah ba ta lafiya.
Sai mai neman haddan Alƙur'ani da rubutawa, yau ma ya ƙara rubutawa ya ce a taya shi addu'a Allah ya sa ya samu abin da yake nema.
Allah ya bashi.
Amin suma amin. Sai sauran addu'o'i insha Allah.
To Allah ya biya mana dukkan bukatu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Fatiha salatul Fatih.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
آمين. آمين.